Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A karamakallahu almajiri ne. A mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to dukkan musulman duniya suna fata Allah ya nuna musu Annabi sallallahu alaihi wasallama a mafarkinsu. Babu shakka abu ne mai kyau, amma mu sani sai mai rabo. Wani yana da imani, yana da kishin Annabi, yana da koyi da halayya, yana da ladabi da biyayya, amma in Allah bai sa yana ɗaya daga cikin wanda zai mafarki da Annabi ba har ya bar duniya, ba zai samu ba, saboda Allah bai kaddara masa haka ba. To a magabata akwai wani bawan Allah ya je gurin wani malami, ya ce masa yana so ya mafarki da kallon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a mafarkin shi. To sai wannan malamin ya ce masa idan zai kwanta ya nemi dambu ya ci. Idan ya ci dambun, to kar ya sha ruwa, ya kwanta ya bacci. Ya haka tsawon kwana 3, wasu malaman suka ce kwana 5, suka ce sati. Kamin duk abin da ya faru da shi ya zo ya gaya wannan malamin. To haka kuwa aka yi. Idan ya je zai kwanta sai ya nemi dambu ya ci, kuma ba zai sha ruwa ba. Aka yi kwana 1, aka yi kwana 2, a na uku sai mafarkin yana jin kishi, yana neman ruwa ya sha ko ma wani iri. Kaga ya kwaɗaitu da in ya ci dambu ya kamata ya sha ruwa, amma kuma bai sha ruwa ba, yi bacci. Don haka sai abun ya bi masa mafarki. Kaga ya hakan yana nuna in kana nuna kishin ka matuƙa da son ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to ka dinga tuna shi lokacin kwanciyanka. To in Allah ya yarda zaka kalle shi. Kaga zaka tuna shi ne da me? Da yawan ta yi masa salati. To wasu kuma sun ce idan ka zo zaka kwanta, idan za a kwanta bacci, to zaka yi "Assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Rasulallah" kafa 100 ko 1000. Kullum ka yi wannan da niyyar Allah ya nuna maka Annabi a mafarkinka, to insha Allah Allah zai nuna maka. Wannan shine bayani a taƙaice dangane da masu so su kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama a mafarki. To kuma abin lura, yana da kyau in kana so ga Annabi a mafarki, ka kiyaye dukkan abin da Annabi baya so ya ce kar a yi, to kar ka dinga aikatawa. Abin da Manzala sallallahu alaihi wasallama yake so a yi, to kai kuma ka dage wajen aikata shi. To wannan yana da kyau, haka zai sa ka kalli Annabi a mafarkinka. To alhamdulillah, wannan shine bayani.